Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 42 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Anwar ne suke ta dariya suna kallon Fauzan kamar ya zare. Musin ne ya dura mashi ashar ya ce, "Shege, in dai mata ne sai ka gaji. Mun san abin da kake yi wannan rawaka." Fauzan ne ya kalli su ya ce, "Ku dai dinga jan girman ku ato." Ya shiga mota, yana zuwa gidan amarya Hamida ya gani ta fito. Za ta siyo abu, ya ce, "Yauwa ƙanwata." Hamida ce ta jiyo ta ga Fauzan ta ce, "Wallahi ƙarya kake yaro. Matar yayanka ce ni. Ni ce yayarka. Amma dai kin san na girme ki da shekaru wajen 5 ko? Saboda haka ƙanwata kike." "Mun haka dai kace, amma kayi kaɗan, ni ce anti." "To amarya nake so a kira mini." Hamida ta ce, "Ai kuwa sun fita yanzu da motar da na zo da ita." Envelope ya ba Hamida, ce gashi ki bata kuɗin liƙi. Karɓa ta yi ta ajiye, shi kuma ya shiga mota ya wuce. Shi rabon ma da ya ga Jannat har ya manta. Washe gari tana da yamma, mata da maza ta ɓangaren kowa shiri ake yi kamar me. Kowa ƙure a daka yake yi. Ƙawayen amarya gabaki ɗaya sun wani haɗe cikin kalar ankonsu daban. Ɓangaren dangin ango ma haka. Hamida ankon ƙawayen amarya ta sa, Isan ma haka. Iyayen amarya babu su har Mimi a layin iyayen amarya suke da dattijai ƙawayen maman Zi. Hajiya Talatu da Anne ba wanda ya gayyace su, amma sai da suka kurɗa suka samu kala ankon amarya suka yi su ma suka saka, wai za su je ganin kwaf. Me wanne wani miji Jannat ta aura, mai kuɗi ne ko kwa talaka? Kuma anan za su kulla alaka da iyayen ango su samu shiga. Motocin abokai ne suka zo ɗaukan ƙawayen amarya. Lokacin amarya makeup ake tsantsara mata. Ango har da tafiya wajen aski na musamman da kuma wankin kafa. Ya sha arniyar shadda yar gaske. In ka ga ango sai ka ƙara kallon shi saboda yadda ya fito ya kyau. Amarya kuwa kayan ta gown ce dark pink, ta sha uban ɗauri mai kyau, ga makeup an tsara mata, ta yi matuƙar kyau. Takalmi da jaka silba ta sa kalar kayan ango. Ta yi kyau sosai. Hamida da iya yi wajen make-up ita ma ta tafi aka tsara ta, sai ka ce ita ma amaryar ce. A can Nabil ya ɗauke ta, ko Asilan Mimu ta bawa shi take fama da shi, yau ta ki ɗaukansa domin wai kar ya bata mata kwalliya. In mata amarya ba a magana saboda 'yan duniya ne, dole a ga wanka. Suna can suna jiran amarya ta zo a shiga. Kiɗa yana tashi, mutane suna ciki ana zuba idon ganin amarya. Dangi kaf an ci gayu ana can. Mama da ƙawayenta har da make up su ma. Fauzan Hamad ne ya ɗauko shi a mota ta musamman. Suka je. Zi ita ma a ƙarshe ta fito ta ja motar Hamida ta tafi bayan ta saka amarya a mota. Fauzan ji yake kamar ya sume yanda ya ga amaryarsa ta haɗu. Sai kamshi ne yake tashi. Kamshi da kamshi ya haɗu. Juyowa ya kalle ta tare da sakin murmushinsa mai tsada. Kunya ce ta kama ta, ta limshe ido, ya ce, "Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Dariya ta yi, yaushe rabon duniya da ayyare, yana riƙe mata hannu. A hankali ta ce, "Ba fa ɗaura auren ba, na ga ka wani kama hannu na ka riƙe." "To Allah baki haƙuri, insha Allah ai gobe ne." Sai kallon ta yake ya ce, "Masha Allah, kin yi kyau sosai. Kai ma haka, nagode kuma." In mata ne suka taho jikin mota har Hamida. Amarya aka fito, ango ya fito. ‘Yan mata Zi da Fe su ne a gaba su biyu sun jere, sai Mary da Ramsi a bayansu. MC ne ya ba da sanarwar masu rawa su matso, ga amarya da ango nan za a shigo. Gurin an kayata shi, wajen da amarya da ango za su shigo an masa wani ado na musamman. Abun ba a cewa komai. Suna fara takowa aka fara zubo musu fulawoyi, aka saki kiɗa. Zi da Fis ne suka fara shigowa da rawa, suna rawa mai ƙayatarwa. Mary da Ramsi suka biyo baya. Hamida da Isan suka taho. Hamida ba a rawa. Sai dai kawai ɗan rangaji suke yi. Lele na can daga gefe yana yi mata dariya. Sai da ta zo kusa da shi ya raɗa mata a kunne ya ce, "Kin rufa wa kanki asiri. Da kin sake ko yatsanki ne yayi rawa yau da kin ji a jikinki. Amma fa kin yi kyau." Amarya da ango ne suka shigo da taku na takama. Sai waya kake gani ta ko'ina tana haska su ana ɗauka. Sai sauran ƙawaye da abokan ango suka biyo baya, masu shigowa da rawa suna ta fama. Amma kowa kallon ƙawayen amarya yake yi saboda abu suke yi na musamman da kuma burgewa. Kuma da ka gansu dai ka san akwai alamun tambaya. Bayan an zauna, mutane an cika sosai, an ci gayu, biki ne na 'yan gayu da masu kuɗi. MC ne ya ce abokin ango ya fito ya bada tarihi. Hamad ne ya fito ya bada a taƙaice da Turanci, aka tafa mishi. Aka ce ƙawar amarya ta fito, sai suka tura Peace saboda ita har masters ne da ita, ta iya Turanci na gaske. Sanda ta fara magana sai da kowa ya san mai ilimi ce. Haka ta ɗanyi a taƙaice. Sai ga su Talatu sun shigo. Ƙarya kake ka ce ba su yi kyau ba, sun kashe naira a jikinsu. Talatu har da saka gwalagwalai. Ba wanda ya santa a wajen sai Jannat da Suzi. Suna wani takama suna gadara, suka yi gaba suka zauna suna taɓe baki. Anna ta tsufa tukub, har wani iya yi take yi, mutane sai dariya take ba su. Jannat ce ta raɗawa Fauzan ta ce, "Kaga wancan da suka shigo, Talatu ce da kuma Anni. Waye gayyace su?" Ta ce, "Oho." MC ne ya sanarwa amarya da ango su fito fili. Suna fitowa karab Hajiya Talatu da Anne suka yi sauri zurf suka fara shiga. Anne yan dubu dubu take liƙa, Talatu kuwa dala take zubawa saboda a san cewa su ma fa wasu masu kuɗin ne. Nan suka dinga zuba kuɗi, shi kuwa DJ ya dinga ragargazar kiɗa. Fauzan ne ya riƙe hannayen Jannat suna kallon juna. Talatu da Anne sai bankawa Jannat harara suke yi. Sai da suka gama aka buƙaci ƙawayen amarya su shiga. Nan suka fara rawa saboda ƙwarewarsu, nan kallo ya koma a kansu. Jikinsu kamar zai karye saboda rawa. Hamida ita ma ta fita ta yi musu liƙi, amma Lili mata gargaɗi kar fa ta yi rawa. Haka aka gama biki har aka watse aka yo gida. Washe gari ɗaurin aure ƙarfe 11, duk sun yi wanka ana ta shiri kowane ɓangare. Masallacin kusa da gidansu Jannat nan aka taru, an cika sosai. Ango ya sha farar shadda kal yana wani sheƙi. Amarya ma ta ci gayu cikin wani lace mai kyau da tsada. 11 aka ɗaura auren Jannat da Fauzan akan sadaki 100,000. Bayan an ɗaura ango suka zo aka yi hotuna, sannan suka wuce inda za a ci abinci gidan su Nabil. Dama iya dinner ɗin da aka yi shine shagalin bikin gabaki ɗaya an gama shi. Hakan ya sa wasu tun a ranar suka fara tafiya, sai tsirare wanda suka zama dole su ne suka rage. Ranar da yamma likis amarya ta ci wanka cikin wani material mai kyau, dark green ne da baki. Mimi ta zo ta wa amarya nasiha, haka su Maman Zee sun mata nasiha sosai. Jannat ta ɗan yi hawaye kaɗan, aka ɗauki amarya a motoci zuwa gidansu ango. Ɓangaren mama aka kai ta, 'yan uwan mama ne suka karɓe su hannu bibbiyu tare da yi wa Jannat nasiha. Sannan aka yi musu jagora zuwa ɓangaren da aka gyara wa Fauzan. Ya sha furnitures, kowa sai yabawa yake. Dangi aka dinga zuwa ganinta. Jannat ta kalli Suzi kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah kar ku tafi yau." Wayo suka yi mata suka tafi bata sani ba. Hamida da Isan su ne a wajen amarya har ƙarfe 9 sannan suka yi mata sallama. Jannat ta ce, "Ina Suzi ne wai?" Hamida ta ce, "Za ki haƙura ma yarinya, ki haƙura. Domin kuwa wayo suka yi miki, sun tafi tuni." Jannat haka ta ji babu daɗi. Su ma suka yi mata sallama suka tafi. Mama ce ta damu kanta ta sa aka kira mata Fauzan, lokacin ya gama shiri zai je wajen amarya. A wani ɗakin da ba kowa iske ta, ta ce, "Ba ni wayoyinka." Ya mika mata su duka. Ta ce, "Ina zuwa." Ta fice. Tana fita ta saki ta kulle Fauzan ta baya. Fauzan kasa magana yayi saboda tsananin mamakin mama. Tun yana zaune har ya gaji ya kwanta a saman gadon. Ɓangaren amarya tana jiran ango shiru shiru tun ƙarfe 10 har 12 bai zo ba. Miƙewa ta tare da shiga ban ɗaki ta wanka ta fito tare da gabatar da sallar isha'i. Ta yi addu'o'i sannan ta yi shirin bacci. Ta haura saman gado ta kwanta tana tunanin ko lafiya. Wayarsa ta gira ta ji a kashe. Bata san mama ta karɓe wayar ba, tana hannunta. Ta kashe ta kuma. Haka ta kwanta ita ma har bacci barawo ya kwashe ta. Ɓangaren Abba kuwa wayar Mimi ya karɓa yana kallon videos na dinner. Alhaji Abbas da Alhaji Ubaidu duk tare suke kallo. Abba ya nuna screen ɗin ya ce, "Ga surukata ta wuce." Alhaji Abbas yana kalla ya ce, "Ita ce Hamidar?" Abba ya ce, "Kai dai na faɗar sunan nan nata. Lila akan sunan nan sai yayi yaƙi, ba kunya gare shi ba." Dariya suka yi suka ci gaba da kallon su. Wani bidiyon ya sake dannowa, sanata ga 'yan mata sun haɗe. Ya ce, "Mu fa zamaninmu ya wuce. Ko ba dama kaso ɗaya." Ubaidi ya ce, "Sannu mai budurwar zuciya, Allah ya shirye ku." Abba ya ce, "Amin. Muna shan wahala, duk mata ɗaya ne da mu, sai ka ce fitilar mashin. Si ta shuka mana rashin mutunci." Washe gari ga baki ɗaya Bakin sun ta fara Hamida amarya tana ta mamaki, bata san ina angon yake ba. Bata san mama abinci ma sai dai ta miƙa masa ta jikin ƙofa ba. Sai sauri ta kulle saboda kar ma yayi sauri ya fito. Jannat tana ta gwada kiran wayarsa tun safe har yamma, gashi koyan aiki mama ta hana su su shiga ɓangaren Jannat. Bare ta tambaye su. Haka yaran su duk 'yan makaranta sun koma, su Hamida ma sun tafi gida. Gajiya ta da gyara gidanta tare da ɗagawa kanta hankali. Kawai ta ci abincinta ta ƙoshi saboda komai akwai. Tana gama ta kira su suka sha hira, bata ce musu bata ga angon ba. Suka ce suna lafiya, ta ce lafiya ƙalau. Ɓangaren Murtala kuwa ya gaji, talauci kamar zai kashe shi. A ƙauye ya taso, har gida ya samu mama. Bayan sun gaisa ya ce, gaisuwa na zo yi kuma da roƙon iri, ki taimaka mu, wallahi Fauzan akan na faɗi gaskiya ya kore ni da jimawa, ki taimaka ki bani aiki ko a gidan nan ne. Mama ta ce a korar ka ye, amma ai baka faɗa min ba. Ya ce in dai na faɗa miki sai ya min rashin mutunci. Mama ta ce kwantar da hankalinka, na ɗauke ka aiki a gidan nan, ka dinga gyara fulawa, zan dinga biyan ka. Murtala nan ya dinga godiya. Mama ta miƙe tare da juyawa ta ce bari na zo. Jannat kuwa kwana ɗaya bata ga ango ba, kwana biyu. Ranar shiri ce sosai, ta zuba kyau cikin atamfa maroon, ta wuce ɓangaren mama. Falon ta shiga, mama tana kallo a TV, ta amsa sallama har da fara'a saboda ta haɗa mugunta. Jannat ba za ta iya tambayar ina Fauzan ba, babu kowa da za ta tambaya. Mama tun daga gaisuwa bata ƙara magana ba. Jannat sallama ta mata ta fita, ɓoye ta tambayi yan aiki. Suka ce mata su ma ba su gan shi ba, amma dai suna zaton yana ɓangaren mama. Mama shiri ce za ta fita, Murtala ya buya a jikin bango ya leko da kansa. Mama tana tafiya yana ta kallonta. Ita ba ta ganin shi saboda ta juya mashi baya. Dama Murtala mugun ɗan duniya ne. Yanzu ya samu an ɗauke shi aiki, amma mama ma bai ganta ba da shegen kallonsa. Ɓangaren Fauzan ko yana kulle a ɗaki, sai dai ya wanka ya canza sutura, ga abinci ana kawo masa. Yana ci yana sha, ya rasa ta inda zai sa kansa. Tunanin amaryarsa yake yi. Mama ce ta shigo, yana ganin ta ya fara roƙonta yana magiya, don Allah mama ki buɗe ni. Don Allah ko ki faɗa wa Jannat gaskiya, ki ce mata kin kulle na ɗaki. Bata saurare shi ba, mai da ki ta yi ta rufe ɗakin. Ya rasa yadda zai yi. Banɗaki ya shiga ya leƙa ta windo, ya hango Murtala yana aikin ba fulawa ruwa. Kira ya dinga masa a hankali don kar wani ya ji, gashi ya masa nisa. Yana ƙasa shi yana sama. Murtala yana zaune ya riƙa ji kamar dai ana kiran shi, ya ɗago kansa ya ido biyu da Fauzan. Har ya ji tsoro ko korarsa zai sake yi a karo na biyu. Fauzan ya ce ina nan, mama ta kulle ni a ɗaki. Ka san yadda za ka yi ka buɗe ni, idan ba haka ba wallahi sai na sake korarka. Murtala ya tsorata ya ce a wani ɗaki ne? Ya ce idan ka hauro sama to bedroom na ƙarshe. Tana barin ki a jiki, kawai ka sa. Ka san yadda za ka yi ka buɗe ni. Murtala ya ce an gama. Yana ta jira mama ta fita unguwa, dama ga ta da yawo, amma shiru bata fito ba. Sai yamma mama ta fito, direba zai kai ta shopping. Murtala yana ganin mama ta ɗau wanka, ya ce shegu kuɗi, ba dan da kuɗi ba wannan yayin a kawai ne wallahi ba za ta gani ba. Fuska kamar ta kura, ko mata ta Lawisa ta linka ta kyau sau 10. Tana shiga mota ta bar gidan, Murtala ya faɗa cikin ɓangaren mama. Ya haura sama da sauri yana duba a ɗakin. Ya hango na ƙarshe da ki a jiki. Saboda kar Fauzan ya buɗe ta ciki, shi yasa take barin ki ɗin a jikin ƙofa. Murtala yana zuwa ya murɗa ki ya buɗe shi. Sai gashi ya fito. Ya sha wanka ya sa jallabiya, sai baza kamshi yake yi. Murtala ne ya gaishe shi, suka fito waje ya rufe ƙofar. Ya kalli Murtala ya ce mu je, suka fito sai uban sauri yake zuba kamar zai tashi sama. Murtala ya ce Alhaji ka ga na maka rana, dan Allah ka maida ni gidanka na riƙa aiki a can. Albashi na sai ya fi yawa. Ya ce to sai na yi shawara da Jannat. Jikin Murtala ne ya sanyi, ya san Jannat ba za ta bari a bashi aiki ba. Shi tsoro ma take bashi irin dukan da ya sha a hannunsu. Kallon Fauzan yake yanda yake uban sauri, Murtala ya saki dariya. Ya ce kin ga ta kanki Jannat. Na Allah kalle shi daga buɗe mishi ɗaki yanda yake zai sauri sai ka ce wani mayunwacin zaki da aka saki. Da ba dan ya min shiga sauri ba wajen yarinyar nan da ni zan yi wuf da ita. Amma babu komai, rayuwa ce, sai na kulla masa tsiya.
In ya san wata bai san wata ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.